Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partagen wannan bidiyon kuma a yi liking, irin haka yana sa duk bidiyo da muka azo kai sauran ganin shi. Ji hankali ne ga yan uwa masu ganin cewa wannan shugaban ƙasa tsoro gare shi baya hitowa. Yau muna ina yau? Na farko dai Abdulrahman Tchiani ya aje tarihi na irin wannan magana da kuke da zai tashi ba ku amsa, sai ya aje tarihin da wani shugaban ƙasa bai taɓa yin irin shi ba. Na farko Abdulrahman Tchiani ya hito cikin garin Yamai, ya yi yawo a ƙafa, ya yi yawo a ƙafa garin Yamai, wanda wani shugaban ƙasa bai taɓa bari a kwasantai haka nan ba, har aji ana shahin mota tai, ana wanke motar shugaban ƙasa, wani civil je yana wanke ta, kuma shugaban ƙasa ya yi confiance da wannan kuma ya dawo ya shiga ta. Mun yi imani da akwai shugabannin na ƙasar da idan civil ya taɓa motar su ba za su shiganta ba. Kaga ana ina a wuto wannan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ɗauki mota daga Yamai har Tilaberi a ƙafa a cikin mota. Tun da Yamai har Tilaberi a cikin mota, ku dibi irin matsalar tsaron da ke cikin jihar Tilaberi. Amma ya ɗauki mota kuma duk gari ya kai isko mutane sun tsaya, sai ya hito ya nuna tsakanin shi da su ɗaya suke. An yi toron nan jiya kun gani yadda Abdurrahman Tchiani ya ɗauki mota ya je jihar Dosso. Doso ne mai akalla kusan kilo 100 ko. Ya ɗauki mota ya je jihar Dosso a mota, wanda tarihin da wani shugaban ƙasa a Nijar bai taɓa yin wannan ba. Wani shugaban ƙasa democratic bai taɓa wannan ba, shi ɗauki mota ya je wata jiha, babu wani shugaban ƙasa da ya taɓa yin wannan. Mi ake ciki? Kuma ya bi duk akwai muka yadda muka ji ga mayyan wasu mayya mayya na Doso suka ce su ba su taɓa yadda suka kusanci kusa ga shugaban ƙasa kamar irin wannan yadda Abdurrahman Tchiani ya musu ba. Suka zango suna guga junan jikinsu, yana tahiya cikin yare ƙanana, kuna ganin yadda kuke gayya gayya kamar yadda za ku gani ana gogayya Abdurrahman Tchiani zuwa cikin gari. Wannan wani tarihi ne ya aje muku wanda ya nuna muku da cewa duka ɗan adam inda Allah ya yi ka, ka zan sana abin da za ka faɗi, ka san abin da za ka faɗi, ba ka san abin da za a mayar maka da shi ba. Yanzu ka ji wannan magana kwata-kwata sun bare ta, ta ɓace kwata-kwata, an bare ta yi shu. Yanzu wace iri za ku hitowa da ita kuma? Kun taho kun ce lokacin da kuna faɗi yunwa ga ƙasar Nijar, Abdurrahman Tchiani ya kama ku yunwa, yanzu da kama ku sauƙi kuma ku hito ku faɗi ba. Tun a lokacin ta jabar mu a sai buhun masara da buhun hatsi jika 15 in ba wannan zamanin Abdurrahman Tchiani ba. Yanzu ana ina? Noma wangar ake a yanzun nan, ko lokacin sai ni kun ce noma lokacin yana biya ne, amma ba a noma da yawa kamar yanzu nan. Saboda lokacin sai ni kun ce ba mu san noma rani haka ba, shi lokacin sai ni kun ce ana noma ne na damana kuma lokacin biya yake yi ba kamar yanzu ba. Amma yanzu da aka san lokacin noman damana baya biya sosai, kuma aka yi modernize, aka komo noman rani, aka ƙarfafa shi, aka buɗe a cikin rezo, har aka yi ana sa musu free wanda ya premier. Wannan shine muka so. Yau mi za ku ce yau? Kenan yau za mu sanin cewa an yi walƙiya an ga kowa. Mun san cewa yau da mun ga ka hito kana zage-zage, to kai ba ƙasa ke gaban ka ba, mutunta mutunta ka kai ba ta ƙasa ba. Mu ba muna son Abdurrahman Tchiani wai saboda yana Abdurrahman Tchiani ba, a'a, muna son saboda ya nuna soyayyar da kai mu ƙasa. Abubuwan da muka son mu ana yi a saboda ƙasar mu suna yake yi. Dan haka muka nuna goyon bayan mu totalement ga wannan gwamnatin. Shi shekaran jiya kowa ya gani, ya nuna mutane na takarma Lamine Zeine bai da kaza, ba a bari shi kaza. Shekaran jiya shugaban ƙasa ya ɗauki iko duka gaba ɗaya ya miƙa Prime Minister Lamine Zeine. An nuna mai yanzu yana da cikakken ikon shi, yana iya yi komi da komi. Tunda mutane suna ganin warkociya ga wasu maganganu da aka kawo, shugaban ƙasa ya nuna gaban idon mutane yana da gouvernement shi totalement, ƙarfin ikon shi, an ba shi abin shi, komi ya iya yi. Da haka ƴan uwa, abin da muke so, ita hassada, wallahi hassada sheri ta biya ta kai kare ta, hassada kare ta komowa ta kai game ita. Da haka ƴan uwa, ba mu da wani abin da za mu cewa sai Allah Ubangiji ya wa jama'an Nijar albarka, waɗanda suka yi goyon baya tun farko Allah ya musu albarka, waɗanda kuma suka shigo yanzu dai alhamdulillah a tai taron dai kawai in dai dan ƙasa ake yi. Salamu alaikum.
To, ina gaida mutane duka. Duk waɗanda suke cikin wanga réseaux sociaux na TikTok, ina gaida ku. Kuma ina so yau in yi magana a cikin wani ra'ayi. Inda ra'ayi dai an ka ce ra'ayi riga ce. Ni a cikin abubuwan da nake gani muna ta yinsu, mu mutane halitta ta jikokin jikokin ɗan adam. Abubuwa ne waɗanda wani bi sai a hankali, kuma a hankalin ma sai an cika shi da hankuri.
Saboda duk maganar da ka ga an yi ta, duk maganar da za ka yi ko da zani ko da wani zai yi, akwai wani abu a cikinta mai muhimmanci. Kuma in ka so, komi muhimmancinta, kana iya maida ta maganar banza, maganar yohi. Amma abin da nake so kuma in karo ma mutane waɗanda suke kallon bidiyo na, waɗanda suke kallon abubuwan da nake faɗi, wanda ba su kallon komai a gare ni illa abun da harshe na yake faɗi. Su yarda da shi da ba su yarda da shi ba, babu wanda na taɓa zagi. Babu wanda na taɓa zagi. Amma da yake waɗanda suke da hankali sun san komai, suna neman sanin komai, su sun iya ganewa meye gaskiya al'amari wanda ya shafi kowa da kowa a cikin wanga zama na duniya, wadda ba za ta wuce kwana uku ba. Konan da kake so, konan da baka so, konan da baka ciki. Kawai ta kare na duniya. Amma abun da zai sa ka bugi gabanka, ka ji daɗi cikin zuciyarka, ka taso ka yi maganar da bai kamata ka yi ta bisa wani ɗan adam wanda baka ba shi abinci ba, bai baka abinci ba, baka ba shi ruwa ba, bai baka ruwa ba, bai zage ka ba, bai taɓa yi maka wata magana wadda take ya zano ka cikin mutane ya ce kai wane ko wance. Abun da a cikin duniya Ubangiji ne da ya halatto mu, ya halatto komai, ko da ya halatto mu ma ba dai ba ne. A cikin hankalin ba dai ba ne, a cikin jikin ba dai ba ne, a cikin rayuwar ba dai ba ne, ko jini ba dai ba ne, jini da kanshi ba dai ba ne. Kenan, miye ya sa ni yi wagga magana? Na yi ta bisa ga abubuwa uku. Abun da ake ce ma karya, abun da ake ce ma gaskiya, kuma da abun da ake ce ma, me ake ce mashi a Hausa? Pardon. Gafara. Ko ba gafara ba ne. Pardon dai, abun da ake ce ma pardon. To, ba mutumin da bai san da cewa ba, don saboda karya tana abu wanda a gaskiya ce, karya gaskiya ce. Me yasa na ce karya gaskiya ce? Saboda kowa ya san akwai karya. Kenan in abu akwai shi, kenan gaskiya ne akwai shi. Kuma gaskiya ita ma kowa ya san akwai gaskiya. Me yasa an ka ce akwai gaskiya? Saboda gaskiya gaskiya ce. Kuma me yasa an ka ce akwai pardon? Gafara, ko mene ne ake cewa? Saboda kowa ya san da akwai gafara. Shi yasa gafara kenan gaskiya ce. Tunda in babu gafara, ba za a cewa akwai gafara ba. Kenan karya akwai karyan nan, akwai ta gaske ne, da gaske ne akwai karya. Kuma gaskiyan ma akwai ta, kuma gaskiya ce akwai ta. Gafara ma akwai ta, kuma akwai ta don saboda haka nan ka ce akwai gafara. Kenan gafaran ma gaskiya ne akwai gafara. In ka yi lissafi kai mai hankali, za ka san da cewa duk abubuwan ga da ake faɗi, dukansu, akwai wanda baka jin sunan gaskiya cikin shi. In ka yi magana yanzu, sai a ce ma da gaske kake. Kenan akwai gudun lokaci akai gaskiya. Amma yau me an kai? Wanda yake gaskiya Da wanda yake karya, da wanda yake iya ya gafarta maka, dukansu ba su ba kalluwarsu ba, ba su ba zuciyarsu ba kwanciyar hankali na su san da cewa wai dan me zan yafewa, wai dan me zan yin karya, ko dan me zan yin gaskiya, dan me ina son gaskiya, dan me ina son karya, dan me bani son karya, dan me ina so in gafarta mutane, dan me bani so in gafarta mutane. Abu uku ne kuma baka iya raba su: karya, gafara, gaskiya. Su ne rayuwar dan adam. Dukkan rayuwar dan adam su ne. To, lokacin da ka kalle ni da huska wadda ba huskar gaskiya ba, in ka je cikin bargonka ko cikin shimfidarka da daddare, lokacin da kowa ya yi shiru, ko tsuntsaye ko aljanu, kowa ya yi kwana, ka yi ma kanka tambaya, wai kai dan gaskiya ne ko dan ƙarya ne? Kai lokacin da ka shiga cikin bargonka da daddare ka yi kwana, ba kowa, kowa ya yi shiru, ko madam kikka da a kusa gare ka, ita ma ta yi shiru, kowa ya yi shiru. Lokacin nan ka yi ma kanka tambaya. Kai kadai, ban ce ka yi ma wani tambaya ba, ka yi ma tambaya da kanka, wai kai dan gaskiya ne ko dan ƙarya ne? Lokacin nan ne kake iya cewa wancan kaza kaza kaza, ko waccan in mace ta ka ce kaza kaza kaza. Saboda komai kai ya cikin wagga duniya, ka san da cewa babu hannu wanga wanda yake iya hana ma rana hitowa, babu shi. To haka gaskiya take. Kenan ku yi ma kanku tambaya. Menene karya, menene gaskiya, menene kuma gafara? To kai lokacin da ka zam kai kadai cikin shimfidarka, ka yi ma kanka tambaya. Kai dan gaskiya ne ko kai dan karya ne? Kai mutumin gaskiya ne ko mutumin karya ne ko mutumin gafara ne? Kai wani irin mutum na? Ka gaya ma kanka da kanka, sa'an nan ka hito, ka yi bayani, ka ce ga wanda adda karya ko ga wanda adda gaskiya. Ina fatan an gane abun da nake so in aika ma waɗanga mutanen da za su ga wagga bidiyo. Ko da mutum biyu ne, Ubangiji ya sa musu albarka. Ina gaishe ku. Kuma vive le président Abdourahamane Tiani, waɗanda ba su so, waɗanda suke cewa kaza kaza. Na faɗi, vive le président Abdourahamane Tiani, et je sais pourquoi je le dis.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.